Gwamnatin tarayya ta musanta zargin da ƙasar Amurka ke yi mata na tauye 'yancin masu addinai. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da gudunmawar kayayyakin masarufi ga Kiristoci mazauna wannan jihar domin su ji daɗin gudanar da bikin Kirsimeti. Gwamnatin jihar Katsina ta samar da wata na'urar zamani da za ta taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da binciken ababen hawa don hana shigowa da makamai. Mai magana da yawun iyalan marigayi Nelson Mandela ya sanar da rasuwar uwar gidan marigayi Nelson Mandela, Uwar Gida Madikizela Mandela. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa, wanda ni Fatima Ibrahim zan gabatar muku tare da ni.
Akwai Saratu Muhammad.
Gwamnatin tarayya ta musanta zargin da ƙasar Amurka ke yi mata na tauye 'yancin masu addinai. Ministan yaɗa labaru, al'ada da yawon buɗe ido, Lai Muhammad ne ya bayyana hakan a cikin wani bayani da ya fitar, yana mai cewa 'yan Najeriya na cin gajiyar gudanar da addinansu a duk inda suka samu kansu a faɗin ƙasar nan. Saboda haka ya zargi wasu 'yan siyasa da wasu 'yan ta'adda wajen amfani da addini. Dangane da rahoton da ƙasar Amurka ta fitar akan El-Zakzaky kuwa, ministan ya ce lamarin ne da ya shafi doka, don haka lamarin yana gaban kotu domin gudanar da shari'a.
Rundunar sojan ƙasar nan ta samu nasarar daƙile wani harin ƙungiyar maharan Boko Haram suka yi yunƙurin kaiwa a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, a ranar Lahadi da yamma lokacin da maharan suka nufo birnin. Da yake bayani akan lamarin, mai magana da yawun runduna ta biyu ta Operation Lafiya Dole da yake Damaturu, Mr. Joka Orabo, ya bayyana cewa maharan sun yi yunƙurin shiga garin ɗauke da miyagun makamai. Sai da rundunar sojojin ƙasar nan ta yi amfani da ƙarfin gaske kafin su daƙile harin.
Mummunan hatsari ya hallaka mutane 19 a jihar Katsina, wasu kuma da dama sun jikkata. Akalla mutane 19 ne suka gamu da ajalinsu a sakamakon wani mummunan hatsari da ya auku a kan babbar hanyar Funtuwa zuwa Zaria a jihar Katsina, inda mutane da dama suka samu munanan rauni. Rahotanni sun ruwaito cewa hatsarin ya auku ne a ranar Lahadi 22 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai marabar Maska, inda motoci guda uku suka yi arangama. Motoci sun haɗa da tankan mai, Sharon da kuma bus. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa babbar motar dakon man fetur ce ta kubce mai direbanta, da haka ta afkawa motar Sharon da ke makare da fasinjoji. Ana cikin haka sai motar bus ta afka musu gaba ɗaya. Da majiyar mu ta tuntuɓi shugaban FRSC reshen jihar Katsina, Ali Tanimu, sai ya ce yana kan hanyar zuwa inda hatsarin ya auku kuma zai bayar da jawabi da zarar ya isa wurin. Sai dai har lokacin da muka tattara wannan rahoton babu amsa. A wani labarin kuma, wasu gungun miyagun 'yan bindiga sun kaddamar da wani sabon farmaki a ƙauyen Kaure da ke cikin mazaɓar Kwaki na ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja, inda suka kashe mutane takwas a nan take. Kansilan mazaɓar Kwaki, Malam Jafaru Kwaki, ya tabbatar da harin, inda ya ce da misalin ƙarfe 8 na safiyar Lahadi 22 ga watan Disamba ne 'yan bindiga suka shiga ƙauyen akan babura suna ta harbe-harbe. Na samu labarin sabon harin da 'yan bindiga suka kaddamar a garinmu. Rahotanni sun tabbatar min da cewa 'yan bindigan suna sanye da baƙaƙen kaya ne, sun shiga ƙauyen ne akan babura suna harbin mai kan uwa da wabi, cewar shi.
Ministan kuɗi da tsare-tsaren kasafin kuɗi, wato Hajiya Zainab Ahmad, ta ce ba lalle ba ne a soma amfani da dokar kasafin kuɗi a watan Janairun shekara mai kamawa. Hajiya Zainab ta bayyana cewa gwamnati na sa ran karɓar dokar kasafin kuɗi na shekara 2020 kafin nan daga ƙarshen wannan mako daga Majalisar Dokoki ta ƙasa, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya mishi hannu kafin a soma aiki a dokar ƙasar nan. Dokar kasafin kuɗi ta wannan shekara za ta mai da hankali ta hanyoyin samar da kuɗin shiga idan aka sanya mata hannu, Wanda hakan zai sanya gwamnatin ƙara yawan kuɗaɗen shiga nan take.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da gudunmawar kayan masarufi ga Kiristoci mazauna wannan jihar domin su gudanar da bikin Kirsimeti cikin jin daɗi. Gwamnatin ta ce ta yi hakan ne domin ganin ta taimaka musu domin su gudanar da shagulgulan bikin Kirsimeti cikin walwala da jin daɗi. Har ila yau an buƙaci mabiya addinin Kiristan da su gudanar da adalci ga wannan jihar domin samun zaman lafiya mai ɗorewa.
An naɗa kwamitin dattawan Arewa domin shiga tsakanin rikicin masarautar Kano da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ne ya shugabanci wannan kwamitin. Sa'an nan kuma an saka gwamnonin Ekiti Kayode Fayemi da Aminu Masari a matsayin membobi. Sauran membobin kwamitin sun haɗa da Alhaji Adamu Fika Wazirin Fika da kuma Janaral Muhammadu Inuwa Wushishi da Alhaji Abdullahi Ibrahim da Dr. Dalhatu Sarki Tafida da Dr. Umaru Mutallab da Farfesa Ibrahim Gambari da Sheikh Sharif Ibrahim Sale da Dr. Adamu Fika. Idan ba a manta ba, tun bayan ɗarewar Gwamna Ganduje kujerar gwamnatin jihar Kano a karo na biyu, ya fara takun saƙa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Babban dalili kuwa shine Sarkin Kano Sanusi bai mara masa baya ba a zaɓen 2019. Gwamna Ganduje ya fara ne da ƙirƙiro sababbin masarauta domin rage wa Sarki Sanusi ƙarfin mulki. Kwamitin sun yi kira ga magoya bayan Sarki Sanusi, Gwamna Ganduje da su daina sukan juna da kuma rubuce-rubucen ɓatanci da juna, su yi haƙuri a kai ga samun matsayin da wannan matsala.
Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da samar da wani mashin da zai taimaka wajen binciken ababen hawa a jihar ga hukumar 'yan sandan farin kaya ta jihar domin binciko maɓoyar 'yan ta'adda da kuma inda suka ɓoye muggan makamai a jihar. Sakataren gwamnatin jihar kuma shugaban kwamitin kula da sha'anin tsaro, Mustapha Muhammad Inuwa, shine ya bayyana hakan a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar ta Katsina, a lokacin da yake duba rabon kayayyakin tallafin rage raɗaɗi wacce hukumar kula da 'yan gudun hijira ta bayar ga mutane da 'yan fashi suka kai wa hari a gundumomi 11 da ke cikin ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa. Ya ce gwamnatin jihar a koyaushe a shirye take da hukunta duk wasu 'yan fashi da ke ƙoƙarin aikata hakan, ta kuma ba da tabbacin dawo da tsaro haɗi da zaman lafiya a jihar. Har wa yau ya ce matakin farko na gwamnatin shine su tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kare dukiyoyin al'umma haɗi da bunƙasa kiwon lafiya da ba da ilimi mai inganci, hanyoyi da samar da ruwan sha shine ƙudurin gwamnatin tasu.
Uwar gidan Nelson Mandela ta riga mu gidan gaskiya a yau Litinin sakamakon doguwar rashin lafiya. Kamar yadda mai magana da yawun iyalan Nelson Mandela ta bayyana, Madikizela Mandela ta mutu ne a cikin iyalanta bayan ta yi wata doguwar rashin lafiya. Marigayiyar ta sadaukar da rayuwarta ne wajen ganin samun 'yancin ƙasar nan ta Afirka ta Kudu. A lokacin rayuwarta ta sadaukar da al'amuranta ga mai gidanta Nelson Mandela wajen taya shi gwagwarmayar neman samun 'yancin kan ƙasar Afirka ta Kudu.
Wani rahoton da masu gudanar da bincike na shekara ta 2018 suka fitar ranar Litinin a babban birnin tarayya Abuja ya nuna cewa jihohin Sokoto, Kebbi, Jigawa, Gombe da kuma Yobe su ne suka fi yawan malamai da ba su da ƙwarewa a sha'anin koyarwa, yayin da jihohin Ekiti, Benue, Oyo, Edo da kuma Osun suka fi yawan ƙwararrun malamai. Rahoton ya nuna cewa jihar Sokoto na da kashi 56 na malamai da ba su da ƙwarewa, yayin da jihar Kebbi take da kashi 59 na malaman da ba su da ƙwarewar, sai jihar Jigawa tana da kashi 62, jihar Gombe na da kashi 63 na malaman da ba su da ƙwarewa a sha'anin koyarwa. Har ila yau rahoto ya nuna cewar jihohin Arewa su ne suka fi ƙarancin kayan koyarwa, wuraren zama da sauran kayayyakin koyarwa, yayin da kaɗan daga jihohin da suke kudancin ƙasar nan ne ke da wannan matsalar ta ƙarancin kayayyakin koyarwa. Ƙarshen labaran kenan da suke zo muku daga nan gidan talabijin na SVTV sashen Hausa. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar kanun labaran.
Gwamnatin tarayya ta musanta zargin da ƙasar Amurka ke yi mata na tauye 'yancin masu addinai. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da gudunmawar kayayyakin masarufi ga Kiristoci mazauna wannan jihar domin su ji daɗin gudanar da bikin Kirsimeti. Gwamnatin jihar Katsina ta samar da wata na'urar zamani da za ta taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da binciken ababen hawa don hana shigowa da makamai. Mai magana da yawun iyalan marigayi Nelson Mandela ya sanar da rasuwar uwar gidan marigayi Nelson Mandela, Uwar Gida Madikizela Mandela, a yau Litinin. Ƙarshen labaran kenan da suke zo muku daga nan gidan talabijin na SVTV sashen Hausa. A madadin abokan aiki na da suka sada ni da ku a wannan rana, ni Fatima Ibrahim tare da
Saratu Muhammad
nake ce da ku sai wani lokacin idan Allah ya kai mu. Ma'asalam.